In kana ganin ana laifi kuma ka ƙi hanawa a yi, tare da cewa ba wani abin da zai maka barazana ga rayuwarka ko dukiyarka inda ka hana din, kin hanawar nan da kai shi ma kansa laifi. An gane ku? Kin hanawar nan shi kansa laifi ne. Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya buga mana misalin waɗanda suke laifi da waɗanda suke kallon ana laifi ba sa hanawa, kamar mutane da suka shiga cikin jirgin ruwa, tafiya ta kama su. Waɗansu suna gidan sama, waɗansu suna gidan ƙasa. Wanda suke gidan ƙasa da sun buƙaci ruwa sai sun fito ta gidan sama, sannan su kan fito ruwa su koma inda suke a cikin ƙasa. Sai waɗannan na ƙasa ɗin suka cewa na saman, kai mun dame ku da yawan zirga-zirga, mu je mu dawo, mu je mu dawo, bari mu ɗan huta jirgin nan daga ƙasa sai ruwa ya riƙa shigo mana daga inda muke, shikenan mun huta. Manzo Allah ce idan sun ƙyale su sun huta jirgin nan daga ƙasa, me zai faru? Dukkan su za su halaka, da na saman da na ƙasa. Amma in sun kame hannunsu fa sun hana su, dukkan su za su tsira. Kaga wannan gajeren misalin da manzon Allah ya buga mana. A ce idan ana barna ne sun zai ƙyale ban hana barna ba, wato kenan na yi tarayya cikin laifi. Amma sai yin abin ya zanto akwai barazana game da rayuwata, akwai barazana a iya kashe ni. An gane ku? To wannan sai mutum ya ki abin a zuci, to wannan ita ce ƙarshen daraja ta imani da manzon Allah ya faɗa. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa zalika adhafu al-iman. Wannan daraja ta ƙarshe ta imani daga ita sai babu, shine ka ki abu a zuci. Daga ita sai babu, dan manzo Allah ya faɗa cikin wannan hadisin, wa laysa wara'a zalika min al-imani habbatu khardal. Duk wanda bai ki barna a zuci ba, to bai da imani. Kana ganin ana shan giya, kana ganin ana shan, ana barasa, kana ganin ana zina, kana ganin ana barna, ko kin abin a zuci ba kai ba, ba ma yaka hana ba, kai ki ma baka hana, baka ki a zuci ba, to babu imani tare da kai. Haka manzon Allah ya nuna. To a nan gurin kawai abin da mutane ba sa so, wai baya so ya bata wani, dan me zan hana wani barna, mu je mu bata da shi. To da ka bata da shi da ka bata da mahaliccinka, wanne yafi maka sauƙi? Ai kar ka bata da dukkan duniyar nan gaba ɗaya. Yanzu kai gudun kar ka bata da shi, ka bata da Allah maɗaukaki. Wajen shiryawa da Allah kuma ka bata da shi. Ba gara ka shirya da Allah ba so miliyan, ka bata da wancan ko da so miliyan 5 ne. Sai me? Dan ka bata da wani dan adam ba zai iya maka komai ba. Sai abin da Allah maɗaukaki sai ke maka, lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana. Dan haka da yawa daga cikin wanda suke ƙoƙarin su hana barna, abin da suke jin tsoro ko talauci ko dauri ko kisa, ko kuma wanda yake baka zakka ya daina, ko wanda yake baka kwangila ya daina, ko wanda yake baka kujera maka ko umara ya daina. A madadin haka bari in yi shiru in ƙyale shi, mu rufa wa juna asiri. Shi ya rufa min asiri ya bani kujerar maka da umara in tafi, ne ya rufa masa asiri ya taɓa nasa, ya yi sata, ya yi zalunci, ya yi duk abin da zai. Shi yasa sai muka lalace.